أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Juma'a, 7 ga watan Jumada Saniya, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan 11, miladiyya Annabi Isa alaihi salam 2020 2025. Juma'a ta 44 a wannan masallaci mai albarka na Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar da ke shiyar Gagi Kwakwaram, garin Gagi. Juma'a ta 73,224 daga Juma'a ta farko wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara yi da sahabbai. Wannan huɗuba tamu za ta yi bayani ne akan sharhin wani hadisi na Sayyidina Abu Huraira, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Sayyidina Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya rawaita. Huɗuban na cewa godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan da ya aiko manzo ne da shari'a da addini na gaskiya domin ya rinjayar da addini na akan dukkanin addinai. Allah subhanahu wa ta'ala waton ya aiko, ya ba shi ayoyi da mu'jizoji waɗanda duk wanda ya imani da su ya samu shari'a. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutane da aljannu za su zama shaida gare shi akan gaskiya ce. Mu ji tsoron Allah, sannan mu kiyayi sabubba na azaba Allah da hushi ne. Mu tuba zuwa ga Ubangijinmu ta hanyar komowa daga sabon Allah, mu koma zuwa ga da'a ta da kuma isa ga yarda Allah, mu yi ada Allah domin mu samu yadda Allah. Allah su samu tsira. Sannan ya yi bayanin su gare mu domin mu san su. Ya zo daga cikin hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mutane daga abubuwa masu yawa. Hadisin Sayyidina Abu Huraira wanda Imam Tirmidhi ya rawaita, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk lokacin da aka riƙi dukiyar Baitul Mali ta zama abin juyuwarsuwa tsakanin manyan mutane, ko an riƙe ta matsayin daula, abin da manyan mutane ke ta ce kaso shi yake yi, abin da mahaifiya ta ke so babu ruwa ne da shi. Ya kusanto da aboki ne, shi an makusanci ne, shi abokin shawara ta, amma ya nisantar da mahaifi ne, babu ruwa ne da shi, saboda ya mai shehi tsoho ba a yi da shi. Sannan saututtuka suka bayyana cikin masallaci a wannan al'umma, suka kama zagin al'umma na farko, ana zagin magabata, ana nakasa su, ana sukar su. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk lokacin da waɗannan al'amura suka samu gare mu, to fartaqibu inda zalika rihan hamra, ku kiyaye wata irin iska wadda ajjaru, wai wata musiba wadda za ta zo muku, wadda za ta tuƙaƙe ku, ba ku da mahita ko macera da gare ta. Sannan ku jiraye girgizar ƙasa, ku jirayi shahewa ta cikin ƙasa da kuma shahewa ta ma'ana. Wato abin da a shahewa ta ƙasa ya zan a buɗe ƙasa mutane su haɗa, Allah ya kare mu. Shahewa ta ma'ana kuma a shahe imanin mutane, a shahe ma'anawiya ta nasu, ya zan babu girman kowa, babu mai girma, babu mai daraja, babu mai kima kowa. Wato dukiyar gwamnati a karɓe a maishe ta matsayin daula, abin da mutane ke gudanarsuwa tsakaninsu, manyan mutane. To duk lokacin da aka juyar da dukiyar gwamnati, dukiya ta al'umma, ba ga waɗanda sun ka cincimce ta ba, ya zan suna na daban waɗanda ba su sun ka cincimci dukiyar nan ba, su ne manya-manyan mutane, su kama juyashe ta da mutane masu alfarma, da mutane masu wadata, da mutane masu ƙarhi. To haƙiƙa an riƙi dukiya ta al'umma, an riƙe ta matsayin daula, kamar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Allah ko ya ce duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashe shi na dukiya wadda ba a samu ta ganima ba, aka same ta, ana kiranta alfai'u, dukiyar da an ka samu ƙasar da an ka ci ta ba da yaƙi ba, to dukiyar da an ka samu ana kiranta alfai'u, ba ganima ba ce. To wannan abin da a haƙƙinta ga Allah take, ta manzon Allah ce da mutanen da ta manzon ta Allah ce da manzon Allah, sannan da 'Yan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne sharifai da kuma marayu da miskinai, sannan da waɗanda an matahiya, domin kada dukiyar nan ta zamo abin kewayosuwa tsakanin mawadata daga cikinmu. Allah subhanahu wata'ala ya muna kashe da daga haka. Don haka a ji tsoron Allah, dukiyoyi na bayan Allah a yi ƙoƙari a gudanar su inda Allah subhanahu wata'ala ya umarni. Kada a ɗauke ka a kai ka wani ofis ko a baka wani aiki ko ka samu wata dama inda dukiyar al'umma ka biyuwa ta hannunka kamar sheta dukiyarka sai wanda ka ga dama ka yi, ka kwasa ka yi wannan, ka kwasa ka yi wannan. To wannan yana daga cikin abubuwan da ke zama haɗari da bala'i da sabkan musibbu a kanmu. Allah shi mana kariya. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a maida amana ganima. Duk lokacin da aka ɗauki wata amana an ka baka, ko ba dukiyar gwamnati ba, wani bawan Allah ya baka amana ta dukiya ta ka kula mai da ita, ko ya saka wani aiki bisa ga amana, ko ya saka cikin wani al'amari wanda za ka kula mai da shi ko wani iri na, to ka yi ƙoƙari ka tsare amanan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Duk wani abu wanda ka ganin ka yi, wanda ka ganin kamar business na ka yi, ka sa wani abu ko ka rage wani abu ko ka canza wani abu don ka samu wani abu, to ka shiga cikin wannan hadisi. Don haka sai a ji tsoron Allah. Amanoni da ƴan uwanmu ka ba mu, mu musulmi tsakankaninmu, mu ji tsoron Allah, mu riƙe amanan nan. Kada mu yi unhwani da damar da muka samu ta dukiyar nan, mu ci gaba da unhwani da ita ba ta hanyar da Allah ya yarda da ita ba, mu zalunci wanda ya sanya ba mu amanan nan, mu ci amana ce saboda mi? Saboda mun ga bai ganewa, ko akwai 'yan hanyoyi na dabaru da za a yi a rage nan, a ƙara nan, a shahe nan, a canza nan, a kawo takarda ga wanda an kai, ga wanda an kai, shikenan mutum ya yarda sai ya saya nan. Don haka sai mu ji tsoron Allah, Allah ya kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aka riƙe zakka kakkarai. Kana da dukiya, Allah ya baka dukiya wanda ya kamata ka hidda zakka, ka ba hidda haƙƙin Allah a ba bayan Allah. To sai kaga in ka hidda dukiyan nan, miliyoyin nan da zaka hissuwa, kamar yanzu wanda ya mallaki miliyan biliyan guda misali, aka ce zai hidda zakka, ya hidda zakka ya ga naira miliyan 25, ce kai wallahi waɗanda sun yi yawa, in an ka rabe matalakawa su ai ɓanna ta yi, ba su tahowa su girmama, babu kaza babu kaza. Sai ya ga lalle kuɗin nan sun yi yawa, bai iya basuwa, kamar dukiya ce ta zai ɗauka shi rabi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suka riƙe zakka matsayin kakkarai, wai haka nan kamar gaban zana za ka ba da dukiyar. To duk lokacin da aka samu haka nan, to Allah subhanahu wata'ala zai jarrabe mu da musibbu da bala'u'ukka da tashi-tashin hankula da dai sauran abubuwa na musibbu waɗanda ke ta sabka gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka nan a nemi ilimi na shari'a, ilimi na addini ba don Allah ba. Ya zan ba a nemi ilimi don neman kusanta ga Allah ba, ba don kiyaye addini da shari'a Allah ba, ba don ɗauke jahilci ga kanka da bayan Allah ba. Kawai dai zaka nemi ilimi domin kai dai ka samu shaida, ka samu takarda ilimin addini, don ka samu takarda, ka samu certificate, ko dai na digiri ko dokta ko abin da ya kama da haka nan. Amma ko kuma don ka samu ilimi na jayayya da mutane, ko don ka samu ilimi don a ce kai mallami kake, a girmama ka ko a baka dukiya ko ka samu wani matsayi dai da wannan ilimi na addinin Allah. To duk lokacin da aka samu haka nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musibbu ba su gushewa suna sauka ga mutane muddin aka nemi ilimi ba don Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya da'a ga mata ce amma ya saba ma uwa tai. Ga ka da mahaifiya, sai ya zan duk abin da matarka ta aza ka a kai ne shi kake yi. Uwarka ka mai sheta da kasan shara, ko a tanfaza ka sauwa tufahi, sai abin da matarka ta ce ka sai ma mahaifiyarka shi za ka sai mata. In ta ce ka ina hogga ka wallatawa mama yawa, ina hogga kamar a tanfar yara, da Allah ga irin wadda aka sai musu can, wai ta tsahi ba ta yadda ka sai mata mai kyau, ko mina na sayo da tacci. Saboda mi? Saboda yanzu ita adda kai ga hannunta kake, babu da za ka yi da ita, ka zama mijin ta ce, mijin hajjiya. To don haka a ji tsoron Allah, ka tuna mahaifiyar nan taka, ita ta yi cikin ka wata 9, ta sha wahala, ta yi laulayinka, ta haihe ka, ta sha wahalar naƙudarka, ta rene ka, ta ci kashinka, ta ci hitsarinka, ta ci komi naka, ta sha wahalarka, ka hana ta kuka, ka hana ta bacci cikin dare, ka hana mata sukuni, ka hana mata dudda da sa tuwahi masu kyau tana son sawa.
Amma saboda baƙar ƙazamtarka da abubuwan da ka kai, dole ta zamna cikin dauɗa, dole ta zamna cikin wari, cikin tuhahi mara kyau, har sai lokacin da Allah ya sa ka ɗaga da jikinka daga jikinta. Sannan in ka ɗaga kuma tana nan kiyaye da kai, kakka faɗa cikin murhu, kakka faɗa cikin wayar wuta, kakka faɗa cikin wani abu mai cutar sheka. Da ka ɗaga yanzu tana cewa ina wani, ta tashi hankalinta tashi ta bi ɗoka. To haka dai in ka hita lokacin da ka girma ka fara hita, hankalinka na nan, hankalinta na nan a kanka, har sai lokacin da Allah subhanahu wataala ya maishe ka, sannan za ta samu natsuwa da kwanciyar hankali na ka dawo lahiya. To yanzu Allah subhanahu wataala ya gwada maka ta yi tsaye, ta yi faɗi tashi, tana ta addu'a, Allah ya sa ka yi armi. To yanzu ka riga ka yi sheta, ka gama da ita, yanzu ka ɗau matarka. To a ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da muka zama haka nan, to lalle ko ba mu gushewa muna ganin bala'u'uka da musibu suna ta jeruwa gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk lokacin da mutum ya riƙe aboki ne, shi abokin shawara te, ya hita batun mahaifi ne, babu ruwa ne da baba ne, bai biye shawara te sai shawarar aboki ne. Ya mai da baba ne yanzu ya riga ya tsuha, duk abin da zai yi, duk abin da ya shawara da abokai ne shi zai yi, babu ruwa ne da baba ne. Ko baba ya ce ga wanda za a yi, ‘yan abokai sun kace ga wanda za a yi, to wanda abokan nan sun kace haka nan mutum zai yi. To a ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk lokacin da mutum ya zama haka nan da mahaifi ne, to lalle haƙiƙa musibbu ba su barin gushewa, suna zubowa gare mu jere da juna. In waɗannan sun kai jayi, wannan ta sabko kamar ta zuha ta kace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin musibbu akwai bayyana saututtuka cikin masallaci. Ana cikin masallaci amma ana ta labari, ana ta hira, ana ɗaga sauti cikin masallaci, ana abubuwa waɗanda ba su kamata ba cikin masallaci. An mai da masallaci kamar kasuwa, kamar mutum na cikin shago ne, kamar mutum yana wurin wasa, kamar mutum na cikin ɗakin matate. To a ji tsoron Allah, ba a ɗaga sauti cikin masallaci in ba da zikirin Allah ba. Daga cikin abubuwan da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ya ce wanda a fasiki ya zama shine jagora na kabila, mutum wanda ba mai ɗa'a Allah ba, wanda a fasiki ya zama yo shine a jagora, su ka jagoranci. Saboda mi? Saboda su adda duniya, su adda dukiya, su an ka ba duniya, su an ka ba dukiya. Saboda dukiyan nan tasu sai a ɗauko su a ba su jagoranci. To a ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da aka zama haka nan, musibbu ba su barin jerantuwa zuwa gare mu. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zama wanda an mahi kaskasci daga cikin mutane, kabila, wanda ba kowa ba cikin kabila, a ce shi a shugaba. Ga manyan mutane masu girma, masu daraja, masu ɗaukaka, waɗanda Allah ya ɗaukaka su, ya girmama su da girma na addini, ya zan ba su a jagorori ba. Wanda aka kaskastacce, wanda ba kowa bai zama shi a jagora, shi a shugaba cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da muka samu kanmu cikin irin wannan yanayi, to lallai haƙiƙa musubbu ba su barin gushewa, suna zuba, suna jeranta gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga ciki a tsoraci mutum, a girmama shi don gudun shari ne. Ya zan don gudun sharinka da ƙetarka da bala'inka da musibarka da cin mutuncinka da rashin hankalinka da rashin tunaninka, kowa kana iya gitta ma, kowa kana iya cin mutunci ne, kowa kana iya ƙulla ma sharri, kowa kana iya cin amana ce. To sai ya zan mutane na tsoronka har su girmama ka don gudun sharrinka. In ba a gaishe ka ba, kana iya ƙulla ma mutum sharri. In mutum ya taho, in mutum kila a ce ba gehen ka shike ba ko abin da ya kama da haka nan, ya zan kana iya ƙulla mai shari ko wani iri na, ko ka zalunce shi, ko ka ga jini ne. Kamar yanzu abubuwan da ke gudana, mutum kila in kai lai in kana cikin tihaɗe ka daɗe an sare ka, ko an yi ma wani abu na can amana, ko ka ga mutum ya taho tun da shi kila mutum na abin da ake ce ma ‘yan daba ko ‘yan area boy, sai ka ga ana jin tsoronsu, ana gudun hushinsu. Don mi? Ana girmama su, ana haba-haba da su don gudun sharrinsu, don kada su zalunci mutane, don kada su cuci mutane. Don haka ‘yan uwanmu sai a ji tsoron Allah. ‘Yan uwa matasa, ku bar yadda ana kiran ku area boy. Ku matasa kuke samari na musulunci. Idan kuka shiryu, kuka bi Allah, kuka bi addinin Allah, kuka yi da'a ga Allah, to ku ne zarata, ku ne samari, ku ne matasa na addinin musulunci.
Amma ku bayyana ana kiran ku da area boy. Duk lokacin da aka kira mutum da area boy, to ko ga hankalin abin da zai kawo mutum wani mummunan mutum, maƙetaci, mai sheri, mai cin amanan mutane. Allah shi kare mu. Ya ku jama'a, daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayyanat mata mawaƙa da kayan kiɗe-kiɗe cikin al'umma. Ya zan abubuwa na kiɗe-kiɗe da waƙoƙi da mata masu waƙa su bayyana cikin al'umma. Ga sunan daban-daban, ana ta kiɗe-kiɗe, ana ta raye-raye, abubuwan da da ko ga rediyo an ka kunna, da an kunna, wanda ma Allah ya jarraba da sauraron rediyo, da an ji an sa irin waɗannan kiɗe-kiɗe sai haga dattijo ya kashe rediyo, sai an yi mi, sai an ƙare. Amma yanzu gashi nan mutum ka tahowa ya sawo da kuɗi ne, ko ka kunna talabijin kana kallo 'yan mata na rawa, ana kiɗe-kiɗe da dai sauransu. Hatta ya zama yanzu duk da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama sai haga ana yi ne da kayan kiɗe-kiɗe waɗanda na Turawa, waɗanda an san kuma lalle wannan abu ba daidai ba ne, Allah ya hana. Don haka lalle a ji tsoron Allah ƙwarai, saboda ba wata aya ta sabko ko wani hukunci sabo ya sabko wanda ya halatta waɗannan abubuwa ba. Don haka jama'a, a ji tsoron Allah, a san waɗannan abubuwa Allah subhanahu wata'ala ya haramta su, ya hana su. Don haka a ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayani ƙwarai da gaske a cikin waɗannan hadisai. A cikin Sahihul Bukhari ya ce daga cikin mutane, daga cikin jama'a, akwai waɗanda Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su halattar da alhariri, za su halattar da farjujjuka na mata, za su haramtar da giya, za su haramtar da kayayyaki na kiɗe-kiɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka nan ƙarshen zamani. Allah subhanahu wata'ala ya muna kariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a shanye giyoyi, a yi ta shan giya kala daban-daban daban-daban. In ka ga wata giya ka ji kuɗinta sai hankalinka ya tashi. Ga sunan daban-daban. Ga wani hadisi ya ce za a sha giya kuma ana ambatonta da wani suna wanda ba nata ba, sai a samu ta wani suna daban, alhali ko giya ta mai bugassuwa. Abinda zai baka mamaki da yawa, abinda aka cewa in ka sha kwalba guda lahiya lau, amma in ka yadda ka sha kwalba biyu ko kwalba uku, lalle zaka bugu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ya bugassuwa ya samaye, to da kaɗan ne da mai yawa ne duk haram na. Da gwangon da marhin gwangon Pepsi Cola da kiret guda, duk matsayinsu guda wurin Ubangiji. In dai har mai yawa na sa maye, to kaɗan ne ma haram na, ba wai sai ka sha mai yawa ba. Da fata Allah subhanahu wata'ala shi muna kariya. Allah ya kare mu daga dukkanin waɗannan musibbu, shi tsare muna imanin mu, shi sanya muna tsoron Allah cikin zukatan mu, da Allah ya kiyaye mu daga dukkanin wani abu wanda zai jawo mana fushin Allah subhanahu wata'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.